Ya ce ya halatta mutum ya zo gun surkinsa ya sumbace shi? Ya halatta mana. Ya halatta. Al'adu ne ke sa mu ji surki kamar wani abun tsoro ne. Ai surki uba ne. Mun fahimta? Yanayin al'ada ne kaga ana tsoron surki. Kaga wani surkinsa ma ko sahu a sallah sai kaga yana tsoron haɗa sahu ma da shi. Amma a shari'ar musulunci duk wanda ka auri ɗiyarsa to ya zama ubanka ne ai ko? Ba zagi ne ba ko? Yawwa, ya zama uba, mahaifi kenan. Mun fahimci wannan jama'a? Ka ƙara kusanci da shi ne. In dama kana nesa ne to yanzu ka ƙara zama me? Na kusa. Haka mahaifiyar matanka ta zama me? Mahaifiya a matsayin mahaifiya a gunka. Mun fahimta? To ka ga ka ƙara zama ɗan cikin gida kenan. Da haka kun haɗu kun gaisa da shi, ka kama hannunsa ka sumbace shi, haka duk wanda suka saba suna yi. Ya halatta duk wani na girmamawa a gunka, mahaifinka, wani babban malaminka, wani surkinka, mafhum, wani babban mai gidanka, duka wannan abun girmamawa ne a gunka. A jifa lokaci lokaci in ka sumbace su babu laifi, amma kar ya zama kullum ko ba wai kullum ba. Na. A nan ya halatta ta ɗauki gwargwadon buƙatarta ta yi, na kuɗi ne, na cefane ko kuɗi ko abinci ne da yake so baya bata. Mun fahimta? Ya halatta ta yi mai ta yi wannan. Abu Sufyan matansa lokacin da ya musulunta ta kawo ƙorafi ta ce, ya Rasulallah, kaga Abu Sufyan mutum ne mai dukiya, mutum ne mai kaza, amma mutum ne wanda yake mai me ake cewa? Kamkam, bai iya bata abin da za ta ci da yaranta, ba bai da shi ba kuma. Annabi ya ce ki je ki ebi daga dukiyarsa ko ki ɗauka daga dukiyarsa gwargwadon abin da zai ishe ku ke da iyalanki na bukatunku, amma kar ki israfi. Haka annabi ya ce da ita. Mun fahimta? In akwai mutum ya hana don ta ɗauka ta yi musu bukatansu ita da ƴaƴanta, wanda dama wajibi ne kai kai kaki, ba su da laifin komai a gun Allah subhanahu wataala. Ta ma taimake ka ko? Eh, ta taimake ka kai mai gidan. Don wani in bai iya cirewa ya bayar, shi haka Allah ya yi shi. In dai ya bayar ne shi sai a hankali. Mafhum? To kaga irin wannan dole sai da hikima za a iya sauke masa haƙƙin da ke kan shi. Amma ta ɗauka haka kawai ta yi almubazzaranci da shi ko ta yi wasu bukatunta haka wanda ba wai na dole ba a kansa, wannan bai dace ba, wannan baya halatta. Ko ta kyautar da dukiyarsa ko abincinsa, wannan baya halatta. Mafhum? Wallahu a'lam. Eh, to dama ai sakin fiska ɗin kamar yadda na faɗa ba koyaushe ba ne ko? In har an je matakin da ka gane mutum macuci ne ko yana amfani da wannan damar, to kai kuma sai ka ɗau mataki ai. Ai ba yadda ka bari mai cutar da kai ya raɓe kai cutar da kai kana ji kana gani ba. Ba a yadda ba. Musulunci bai yadda da wannan ba. Mutumin da zai cutar da kai ba a yadda ka me ka ba shi ƙofa ba. Ba ma kai ba, kowaye. Kuma ya halatta ka mai duk abin da za ka mai don ma ba wai kai ba, kar ya sake wa wani ma. Inda zai maka kaki haƙura, kana ganin wannan haƙurinka zai ja ya ci gaba da yi, to ka ɗau mataki shine wajibi. Ka ɗau matakin da ya dace don ka hana shi kada ya cutar da kai kuma kada ya cutar da waninka. Wannan shine ka'ida. Ma ba ce sakin fiskan har ya kai ga ka bari ya cutar da kai kuma ya tsallaka har ya je ci gaba da wannan cutan ba, ba a yadda da wannan ba. Mun fahimci wannan ko? Eh, wallahu alam. Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. Dukkanin damuwoyi da matsaloli Allah ya yi mana, ya magance mana. Allah ya saukar mana da alkhairansa. Allah ta'ala ya ƙara zama da mu lafiya a garurukanmu da jihohinmu da ƙasarmu. Azzaluman shugabanni Allah ya mana maganinsu. Masu zaluntar mu da masu mugun nufi kan talakawa gaba ɗaya, musamman arewaci da ɓangaren musulmi, Allah ya mana maganinsu. Allah mun tuba, Allah kar ka kama mu da laifinmu. Allah kar ka kama mu da wawayen cikinmu. Allah kar ka kama mu da munanan ayyukanmu. Allah ta'ala ka zauna da mu lafiya. Allah ka kwatan mana haƙƙi. Allah ka mana maganin zaluncin azzalumai. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ya hayyu ya qayyum. Ya zal jalali wal ikram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.